Sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baya halatta mutum ya rantsuwa da wani Allah. Wato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. In ka san ba da Allah za ka rantse ba, kai shiru. Kuma wani hadisi ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashrak, a wata riwaya. Duk wanda ya rantse ba da Allah ba to ya kafurta ko ya yi wa Allah shirka. Saboda ka ba a rantsuwa da wani abu in ba da Allah ba. To sai ya ce kamar mutum ya ce aradu ko yasi. Idan ka ce aradu, ka rantse da tsawa ne, don arra'adu ma'anarsa tsawa. Ko ka rantse da mala'ika ko ka rantse da wannan sautin da yake fitowa, wannan baya halatta ka rantse da aradu. Amma kalman yasin aya ce ta alqur'ani, shi ko qur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah kuma ta daga cikin me siffofinsa, kamar da Imam Malik ke cewa alqur'anu kalamullah wa kalamuhu min sifatihi wa laysa fi sifatillahi shay'un makhluq. Alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah siffofinsa ne, babu wani abu abun halitta a cikin siffofin Allah. To kuma ya halatta ka rantse da Allah ko da siffofin Allah, kamar ka ce wallahi, tallahi, billahi, ko tarrahmani ko warrahmani, ka rantse da Allah. Kuma halatta ka rantse da me? Da siffar Allah, ka ce bi izzatillah, bi qudratillah, na rantse da izzan Allah, buwayan Allah, da ikon Allah, wa bi kalamillah, na rantse da maganar Allah. To in ka ce yasin kana nufin ka yi rantsuwa, ma'anansa ka rantse da maganar Allah kenan, wanda bai zai zama haramun ba. To da kalmar yasin kalma ce ta alqur'ani. In ka ce yasin baka rantse da wani abu daban ba face da siffar Allah subhanahu wataala, ita ce maganarsa. Ina fatan muna fahimta. Haka wanda ya ce alqur'an, alqur'an shi ma maganar Allah ne, qur'ani maganar Allah ne, kenan ka rantse da maganar Allah in ka ce alqur'an. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Malam, ina matsayin kuɗi da ɗalibai ke tambayan iyayensu, misali su ce a tura musu kuɗin handout ko assignment da makamancinsu, wanda kuma galibi ba za ka ce masa ƙarya ko sata ba, amma kuma mu ɗalibai mukan yi in ji shi, kuma mun san iyayen namu ma sukan san cewa wani ba haka ba ne. To malam, ina matsayin wannan kuɗin, shin ya halatta mu ci shi haka?
Ya ce bara a ce masa mai wai ƙarya ko
Ko sata ba.
Ka ji tsoron Allah. Ya za ka ce ba aka ce masa ƙarya ba? Ka ce a baka kuɗin hand out, kuma ba hand out ɗin za ka saya ba. Ka ce a baka kuɗin biro, ba biro za to me ƙarya in ba wannan ba? Ƙarya kan ƙarya ne, dai ba sata ba ne. Domin sata shine ka je a ɓoye ka ɗauki kuɗin wani, ba za a ce sata ba. Amma dai akwai ƙarya a ciki kuma akwai ha'inci. Saboda haka baya halatta mu ce wannan. Kuma in ya saba a kansa da irin wannan, kai ƙarya a baka kuɗi, kai ƙarya, to abin zai iya bi ka. Ka faɗi gaskiya kawai, in an baka to, in ba baka ba ka nema a wani wuri ta hanyar halal. Amma ba sai ka zo kana ƙarya a baka kaza ba, a baka kaza. Ka faɗi iya buƙatunka. Ka faɗi iya buƙatunka a maka. Domin abin da ya sa zai ƙarya saboda wata buƙatan bata kama ba ne. In ya ce zai yi ta, baban zai ce a wannan ba lalura ba ne, ko kuma bai kamata ka yi. Shi yasa sai ya ƙarya, sai ya faɗi abun da yake na makaranta ne domin a bashi kuɗi. To ai mun ga ɗalibin da ma suke karɓan kuɗin makarantar ma sai su je su cinye, ba za su biya ba, su zo da receipt na ƙarya. Kai akwai wanda suke kai wa makarantar ma receipt na ƙarya, mun kama su. Sai mutum ya je samu wata tela na wani wanda ya biya, sai dai ɗan rubuta sunansa, sai manna ya takarda fara a sunan, sai je photocopy, shikenan sai kawo a matsayin ya biya kuɗin. Ta ji tana wani bai tura kuɗinsa. So duka wannan ha'inci ne wanda in ka saba wa kanka, kuma in ka girma abu zai zo ya dame ka, kar ka tashi a cikin ha'inci.
Sa bayan sallama yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, amin. Malam, kwanaki da muke ciki kwanaki ne da ke buƙatar lizimtar addu'o'i, musamman a lokuta, amma galibi limamanmu in aka yi sujjada ba sa baiwa, ko ma kuma ka ga liman lokacin da ake karatun asirce.
Haka ya gama Fatiha, amma kuma yana sallar bayyane ka samu saɓani haka. Malam, muke so a ja hankulan limamai.
Ni dai hankalin ka zan jawo, ba limamai ba. Kai kana buƙata addu'o'inka ka yi su a sallar nafila ko a sallar farilla da liman ya daɗe iya saboda addu'a. Ai in kai kana addu'a, wani ba addu'a cewa masallacin zai yi. So da haka in za a irin kamar alƙanut ne, za mu yi alƙanut, kaga dama ka shirya, ka san za a yi tasbihi guda uku a dama na yin addu'o'i. Kaga wani lokacin ko kuma bai da irin bara ka ce wai a ja hankalin limamai a abin da za a ja hankalin limamai shine a dinga addu'a da sauran mamu. A halin da muke ciki yana buƙatar addu'a da koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Amma gaba da yin ta yadda kai in za ka yi nafilanka ko sallanka kai kuma alƙanut ne sani wannan, kuma liman zai sanar cewa za mu yi addu'an alƙanut. Kaga wannan abu ne wanda aka sani in wani masifa ta faru ana yi. Ina fata an fahimce ni.
Malam, menene hukuncin bin sallah baya mutumin da yake da kurakurai, kamar misali rashin miƙe baya a lokacin ruku'u?
Idan mutum baya aikata farilla da gangan, to kar ka bi shi. In kuma lalura ne, baya iya tunkura saboda lalura a bayansa ko miƙewa gaba ɗaya saboda lalura, wannan ya halatta a bi shi, don Allah zai karɓi sallarsa haka tun da iya abin da zai iya yi kenan. Na'am.
Yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mutumin da ke mata da mata biyu sai kuma ya kasance a lokacin ta ba saboda larura?
To ban san asali dai in kana da mata biyu dole kai rabon kwana, kowace da time ɗinta. Ba za ka ɗauki buƙatar ka kai a lokacin time ɗin wannan ba a wajen wata. Saboda haka idan lalura ne sai ka nemi izinin ɗaya matar cewa ina da lalura, ta baka izini. Ta baka izini shikenan, haƙƙinta ne. Ko kuma in a al'adance dama in tana da laluran ba za ka dinga kwana a ɗakin ta ba, can za ka dinga kwana, shikenan. Kamar al'adar mu in mace ta haihu tana jego, galibi ana tarewa a wajen ɗayar ne, kuma ɗayar ita za ta dinga ayyukan gida. Kaga wannan ba matsala. Ko in ba ta da lafiya, rashin lafiya mai tsanani, za ta ajiye girki waccan ta karɓa. Kaga duka akwai wannan lalura. Amma in ba shi ba, ko da al'ada take yi, sai dai ka nemi izinin ta. In ta baka izini ka je wajen wancan shi kenan. Amma ba za ka je ranar kwanan wannan ka je wajen wancan ka biya buƙatar ka.
Wannan ke cewa shin don Allah malam, ya halatta in nemi maganin ilimi ko na rubutun sha ne ko waninsa? Domin kuwa malam ina son in zama kaman ka. Wallahi malam ina son ka tsakanina da Allah.
To ahabbaka allazi ahbabtani fihi. Rubutun sha ne, ka nemi maganin in akwai wata addu'a da sha kwakwalwar mutum za ta buɗu ko su ayoyi na Alƙur'ani, ya halatta ka rubuta ka sha. Amma ban da rubuta surkulle abinda ba a san me ba, wannan bai halatta ba. Ko kuma an san ma'anarsa amma shirme ne, ba addu'a ce wanda ta zo a Qur'ani ko hadisi ba, sannan kuma ba ya zama ba ayan Alƙur'ani ba. In Alƙur'ani ne ko addu'a da ta zo ingantacciya, ya halatta ka rubuta. In an jarraba an rubuta yana wannan maganin, babu matsala, ko a karanta ko a rubuta ko a tofa a ruwa a sha, da ba dalilin da ya hana. Wani fata Allah ta'ala ya baka ilimin da ya fi nawa, don ni nawa bai da yawa, bai wuce cikin cokali ba.
A kafin gabatar da addu'o'i na waɗanda suka buƙaci addu'a, akwai wannan takarda da ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta turo, wanda ke cewa neman taimako na musamman domin kai wa 'yan uwan musulmi a garin Maiduguri waɗanda suke fama da tsananin rayuwa ta dalilin ambaliyar ruwa da ta ana neman taimako ne ta hanyoyi kamar haka. Na farko, kayan abinci kowane iri, abin mata sabbi. Na uku, yadunan Sawa na maza masu lafiya. Na shida, kuɗi baya yawa kuma baya kaɗan. 412 7. Zan sake maimaitawa: 000747, Jaiz Bank.